Yanzu sai wasikar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abuta wannan shiri. Imalu ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan na iske ku cikin ƙoshin lafiya. Wasiƙa ta a yau zuwa ga manyan dillalan miyagun ƙwayoyi ne na garin Jallaba da kuma sabon shugaban kwamitin karta kwana na yaƙi da wannan mugunyar ɗabi'a. Taken wasiƙa ta shine ana zaton wuta a maƙera sai ga kururuwar tashin ta can a masaka." Imalu ya ce da farko dai kafin ban kaɗa muku sirrin gaskiyar da ke tattare da sanin su wane ne manyan dillalai da ke shigo mana da miyagun ƙwayoyi, akwai buƙatar na baku haske kan gaskiyar adadin mutanen da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyin a wannan alƙarya. Tun a ranar 20 ga watan Fabrairun 2024 dai, ɗaya daga cikin hukumomin da ke da jibi da kayan abinci ta garkame gidajen magani har guda 1321 a wannan alƙarya saboda samun masu su da laifin dillancin miyagun ƙwayoyi. Malu ya ce a kwanaki 3 da suka gabata ma na ji shugaban kwamitin masu yaƙi da miyagun ƙwayoyin na babbar taraka yana tabbatarwa da duniya cewa akalla akwai mutane miliyan 2 da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a birnin Jallaba, wanda cikin duk mutum shida akwai mutum guda da ɗumewa da 'yar manaciwa ya zame masa jiki. Ni Imalu na ma tuno da binciken kwakwaf da wata jarida shahararriya ta yi shekaru 2 da suka gabata, wanda ya gano yadda ake cinikin ƙwaya akan tituna tsakanin ƙananan diloli da abokanan harkallar su, lamarin da yake rura wutar wannan matsala kamar wutar daji. Man Imalu ya ce hatta wani binciken ƙarƙashin ƙasa da na yi na gano cewa da ɗan gari akan ci gari, hatta cikin ita kanta hukumar da ke yaƙi da wannan matsala akwai waɗanda ake haɗa baki da su suke fitar da bayanan sirri idan za a je wani samami sai su kira dilolin su ce ku gudu ga manan mun fito, ta yadda za a je wajen ba a tarar da kowa ba. Dalilin faruwar irin wannan har wasu jami'anta ta sallama a shekarar 2023 bayan ta same su da irin wannan laifi na haɗin baki da miyagu. Imalu ya ce a gefe guda ga tasirin manyan masu mulki na ƙasar da suke taka rawa wajen fito da kowane dilan ƙwaya bayan an kama shi. Amma kun san me yasa? Saboda mafi yawa na dilolin ƙwayar a gefe guda suna haɗawa da sana'ar kawalci. Kusan su ne suke kaiwa waɗancan gurɓatattun manya 'yan matan da suke sheƙe ayarsu a duk lokacin da ƙishirwarsu ta aikin asha ta motsa musu. Malu ya ce ana zaton wuta a makera ne, kuma ga inda ake ta dabdala da kai hare-hare tare da tsammanin nan ne tushen matsalar. Ashe ashe ba iya nan gizo ke sakar ba. Ni Imalu wannan satar amsa da zan bayar sai da na zurfafa bincike kafin gano gaskiya, kuma nake fatan gaskiyar za ta amfanar da sabbin mayaƙan wannan mukunyar ɗabi'a wajen farautar waɗannan miyagu da ke lulluɓuwa mutanen alƙarya ta kura da fatar akuya. Imali ya ce ina wannan kasuwa da ta shahara wajen baje koli da hada-hadar kayayyakin masarufi. Kai na ma ji an ce har da manyan diloli a fannin kayan ɗanɗanon zaƙi da makulashe, wacce sunanta ke kamanceceniya da na mawaƙi a harshen Nasara. To fa a wannan kasuwa na gano wasu manyan dillalai da duk faɗin wannan alƙarya babu kamar su, in dai fatauci da dillancin miyagun ƙwayoyi ne. Kai a duk faɗin birnin Jallaba a yanzu babu inda ake wannan haramtacciyar harƙalla kamar wannan kasuwa. Babban abin takaici kuma a cewar Imalu, kusan dukkanin miyagun dillalan a zahiri nuna wa duniya suke yi suna Allah ne, ga sadaka da kyauta har ma da shiga hidindimin mutanen gari don ɓadda kama. A ƙarƙashin ƙasa kuma su ne suke jefa wannan alƙarya a mummunan yanayi sakamakon shigo da duk wata ƙwaya da matasan mu ke sha suna aikata muggan laifuka. Mayan Imalu ya ce a watannin baya ma an taɓa kama wani babban dilan ƙwaya mai kuɗin gaske, kana ma iya kiransa da baba a yaren ma'abota 'yar manaciwa, sai da ya shafe wajen wata guda a kulle, amma a ƙarshe mai gidan nasa da a zahiri aka san shi da hada-hadar kayayyakin masarufi shine ya je ya shiga ya fita aka fito da shi bayan ya yi amfani da lauyoyinsa sun nesanta kansu da wannan ƙwaya da aka kama. Shi mai gidan nasa dai a cewar Imalu, saboda ɓoye laifin da yake yi ta ƙarƙashin ƙasa har cin hancin gida na kimanin naira miliyan 200 ya taɓa saya wa wani babban baturen 'yan doka da aka taɓa kawowa birnin Jallaba. Shi kuwa ɗaya babban dilan ƙwayar da kana iya kiransa da gangaren a wannan kasuwa, Imali ya ce a zahiri babba ne a fagen 'yan ɗanɗanon kayan zaƙi duk da cewa ƙedari ne, amma yanzu an ce ya buɗe kamfani na yin magani domin ci gaba da yin harƙallar ƙwayarsa a cikin salama da takun 'yan ƙwallo.
A gefe guda ga babban dilan da zaka iya fidda inkiyarsa a jimlar mazan fama, shi ma duk da ya kware a harkar kwafi da kuma gyaran date, wato canjin kwanan wata ga kayan da suka yi expire, amma ta bayan fage kwaro ne a safarar miyagun ƙwayoyi. Man Imali ya ce na hudunsu da shi ma ya shahara a fannin ɗanɗanon kayan zaƙi, wanda har aka raɗa wa wata kafar sadarwa ta gargajiya irin sunansa a alƙaryar Jallaba, shi ma fa a yanzu sai dai ka kira shi da Ataka, in dai a fannin shigo mana da ƙwaya ne cikin wannan birni. Yanzu saura da me kwamitin karta kwana, aiki ya same ku, ko da dai shugabanku ya saba da fafatawa da miyagu, to amma fa waɗannan na musamman ne, kuma suna iya zuwa kowane mataki don kare wannan mummunar sana'a tasu. Amma tsegunta min cewa dilan ƙwayar nan da ya yi gudun hijira daga birnin Jallaba bayan ɗan siyasa ya yi amfani da ikon zartarwar gwamnati ya yi belinsa, yanzu haka ya dawo gari yana ci gaba da harkokinsa kamar kowa. Ikon Allah kenan, wai na kwance ya faɗi. Mayan Malu ya ce wata gaskiya mai ɗaci da muke buƙatar tana wa juna ita ce, komai daren daɗewa fa jifan da aka yi shi sama sai ya faɗo ƙasa, kuma duk faɗin gona Bahaushe ya ce tana da kunyar ƙarshe. Nasiha ta zuwa ga miyagun dillalai masu siffar mutanen kirki, ko da toyin ibirace ta ƙyanƙyashe ku, to tun da dai kun san cewa watan wata rana za ku mutu, ya kyautu ku bar wa iyalanku aikin ƙwarai da tarihi zai riƙa tunawa da ku. Akasin haka kuwa za ku bar mummunan abin faɗe ne da dole idan an tuna da ku a riƙa yi muku tofin alatsi ne. Allah ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.